أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To akramakallah, da yake mun ɗan jinkiri, za mu shiga cikin shiri kai tsaye, amma kafin mu shiga cikin shirin mu, gashi yau ya yi daidai da ranar rahil ɗin mufajjir saurar islamiyya al'imamu Khomeini ƙuddisa sirruhu. Ba mu san ko malam zai ce mana wani abu ba. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, yau musamman rana ce ta wafati din Asaidul Imam Qaddasallahu nafsahu zakiyya, kuma rana ce da za mu iya cewa aka zaɓi a Saidul Qa'id a matsayin waliyal faqih. A babu shakka duk mutumin da ya kalli rayuwa ta Asaidul Imam da kuma nizami da tsarin da ya samar, zai fahimci cewa wannan wani mutum ne da insafi yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mutum ne mai hangen nesa, Wanda ba muna so ya zama mun yi bahasi a kai ba, la kawai neman tabarruki ne da kuma cewa irin wannan rana ɗin ta zo ya zama cewa ta dace da lokacin program ɗinmu, ya zama ba mu ce wani abu ba.
Sosan gaske.
Alhaƙu wal insafu jifa'i ne ga Sayyidul Imam da kuma butulci, musamman da ya zama suna lissafin wafatin nashi ne da duk munasabobin da suke yi a ƙasar akan asasin kalanda ta hijira shamsiyya da kuma daidai da sunaye na watanninsu.
Zai zama jafa'i ne gaskiya.
Wannan yasa wani lokaci za ka ga in aka kiyasta su da na boko ko na kalanda hijira kamariya, za ka ga suna samun bambanci.
Suna caccanzawa sosai.
Wanda Kaga wafatin nashi ya kasance ne a watan uku a hijira shamsiya, 14 ga wata, wanda sukan kira watan da Khurdat. Muka taƙaice aikin Asaidul Imam qaddasallahu nafsahu zakiya wanda ya yi, za mu iya cewa ya yi ƙoƙari ne ya samar da nizami na musulunci kuma nizami na mutane. Wannan kuma wani abu ne don mutumin da yake bibiya ko kuma ya rayu a gurin da aka samar da nizami din zai fahimci cewa tubali na asasi na ɗauke da nizamin abubuwa guda biyu ne insafi, addini da kuma mutane. Wannan yasa yana cikin abubuwan da makiya da duk shirye-shiryen da suke yi da tsare-tsaren da suke yi sukan kuskure a gurin lissafi, ta yadda za ka ga a kafafen yada labarai suna ta nuna sun yi kusan warware matsala, za su kawar da gwamnati wawa abin da ya kama da haka, amma kuma kawai rana sai ta bayyana cewa hisabin su da lissafin da suka yi kuskure ne, saboda tubali na asasi din musulunci ne da kuma mutane.
Sun yi akan kuskure sosai.
Wannan kuma a dunkule duk mutumin da ya bibiyi yanda tsarin ƙasa ɗin yake zai tabbatar da cewa gwamnati ce ta mutane. Saboda haka in ana so ya zama cewa an kawar da ita, akwai buƙatar ya zama an canza mutane.
Sosan gaske.
Kuma wannan yasa suka yi ta aiki a kai da kashe maƙudan kuɗi, wanda kuma in ka kalla za ka ga cewa wani abu ne da bai da fa'ida.
Sosai. Da canza
Alhaƙu wal insafu, fa'idar da su Suke buƙata.
Suke nema, na'am.
Wanda tashin farko a Saidul Imam qaddasallahu nafsahu zakiya, bayan an gama gwagwarmaya an kai ga nasara, bai ce kai ma bai kawai bai kawo mai 'yan ƙasa tsari da nizami ya ce ga nizami da tsarin da za ku tafi ba. Saboda dama taken su shine musulunci, cin gashin kai da kuma yanci. Wanda kuma alhaƙu wal insafu daidai gwargwado zaka ga cewa Saidul Imam ba wani abu ba ne kawai da malamin addini ya faɗa ba, la a aikace zaka ga akwai waɗannan abubuwa ɗin.
A aikace ya tashi da shi sosai.
Musamman ma ya faɗa musulunci za mu iya abin da za mu iya yi ne.
Na'am.
So wanda kaga bayan an ci nasara ya gaya ma 'yan ƙasa, to mu musulmai ne kuma muna da addini, kuma addininmu yana da tsari, kuma itikadinmu a dunkule tsarin addininmu ya fi kowane tsari, amma kuna da 'yanci da walwala ku zaɓar ma kanku wane tsari kuke so a gudanar a wannan ƙasar.
Na'am. Na'am.
Wannan aikin kawar da miyagun bayi a cikin shi aikin ku ne, saboda haka wane tsari ku kuke ganin ya koma gare ku.
Zaɓi ya koma gare ku.
Wannan kaga tashin farko yana nuna cewa tubali na asasi akwai mutane a ciki,
Na'am. Akwai ra'ayin mutane kuma kusan abin girmamawa ne sosai.
abin girmamawa. Wanda kuma kaga a ƙarshen mutanen su suka jefa ƙuri'a suka zaɓi gwamnatin musulunci suke so su. Wannan kaga wani abu ne da yake ba da cewa da gaske musulunci ne, amma musuluncin mutane, ba musuluncin da aka zo aka dankara ma mutane da ƙarfi ba.
Aka tilasta ma mutane ba sosai.
Abu na biyu, in ka kalli nizami ɗin, kaga a bisa ƙa'ida ta makarantar mu, tasalsulin shugabancin addini yana farawa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya zo zuwa ga a'imma alaihi musallam, su kuma a'imma su suka bar ma maraji'u.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi alaihim afdalus salatu wassalam. Na'am.
Wannan da aka zo maganar ya tsari zai kasance, sai suka cakuɗa shi guda biyu. Dole ya zama shugaba na kolin koli ya zama marji'i ne, amma shi ma kawai za a zo a ce Allah ya da manzan Allah ya ɗora shi, la sai suka cakuɗa shi cewa da gaske Allah da annabi irin shi suka ce abi, amma kuma akwai buƙatar amincewar mutane.
Sosai. Suka sosai. Sosai.
Me yasa? Saboda akwai bambanci tsakanin shugabanci na addini da kuma yanzu shugabanci na mutane.
Shugabanci na sosai.
Akwai buƙatar mutane su yarda da shugaba, ko da ko na addini ne, ko da ko Allah yana kallon shi a matsayin shugaba, ma damar mutane ba su karɓe shi ba, ba magana ya hau kujerar mulki.
Sannan na'am. Sosai.
Wannan yasa akwai shugabanni na addini.
Sosan gaske.
Ɗauki misali annabawan da aka kashe, a gurin Allah su ne shugabanni, amma da mutane ba su karɓe su ba, wannan yasa ba su ne shugabanni ba, wasu ne daban.
Sosan gaske. Amma kuma da ba su karɓe su ba,
Wannan yasa sai suka cakuɗa cewa akwai buƙatar shugabannin da za su gudanar ya zama zaɓar su aka yi.
zaɓar su aka yi, ba wai kawai mutane ne su
Wannan yawa ba kawai wani ne ya zo ya ɗora musu ba, ko kuma ya ce addini ya ce, la da gaske addinin ya faɗa, amma a irin nan gurin akwai buƙatar amincewar mutane.
yardan mutane sosai.
Wannan yasa za ka iya cewa duk wani mukami, kama daga duk wani mukami a dunkule in ka taƙaice shi, za ka ga cewa mutane suke zaɓen shi, ko dai su zaɓe shi kai tsaye, ko kuma ya zama cewa sun zaɓi wani shi su ba shi damar zai iya zaɓa musu.
Sosai. Na'am.
Kamar yadda kaga zaɓen waliyul faqih ba kai tsaye suke yi ba, su za su zaɓi waɗanda a dunkule za su zaɓi waliyul faqih.
Za su zaɓa. Na'am.
Wannan kaga yana nuna ishariya da tubali na biyu na cewa na mutane ne.
Na'am.
Abu na uku, wannan cin gashin kai, wannan abin da mutane suka zaɓa shi ake ba su, ba tare da kuma an canza musu abin da suka zaɓa ba.
Na'am.
La a wajen ƙasar wani zai shigo ya canza ma mutane abin da suka zaɓa, wala a cikin ƙasa ɗin za a canza abin da suka zaɓa.
La daga ciki.
La wannan zaɓin da suka zaɓa, in sun yi daidai sun yi daidai, in sun yi kuskure sun yi kuskure. Wannan yasa in wani abu ya auku za ka ji sun ce laifinmu ne saboda mu muka yi ne.
Sosai.
So wannan kaga yana ƙara nuna cewa zaɓi gwamnati ce ta addini kuma ta mutane.
Na'am.
Malam Mustapha, daga ciki har a wajen doka za ka ga mutane suna da tasiri kuma suna da tacewa a gurin yin doka ɗin.
Na'am.
Wannan ina faɗar shi ne ba akan wani abu da in kana bibiya za ka ga alamar shi, kuma waɗanda suna cikin waɗanda ake dokan za ka ga suna ba da labari, musamman da ya zama daga fannin da na karanta akwai fiƙihu wanda otomatiki yana da alaƙa da dokoki, musamman doka ta addinin musulunci.
Sosai, sosai. Da wannan ɓangaren sosai. Na'am.
Ya suka yi tsari ɗin, za ka ga tsari ne da akwai majalisa. Ga majalisa ita za ta yi doka. Bayan majalisa akwai majalisar malamai waɗanda duk cikar su faƙihai ne, mujtahidai, waɗanda suke sa ido a dunkule.
Na'am. Sosai.
In an yi doka ɗin za a kawo musu su duba cewa wannan dokar da aka yi ta dace da ƙa'idojin addinin musulunci ko ba ta dace ba.
Na'am, ba wai kawai mutum guda ne yake yin zamna ba dan shina ganin shine shugaba.
Lala, Allah ba kawai ma majalisa ba.
Mhm.
Majalisa kaga in ta yi ba shikenan an gama aiki ba. La, akwai buƙatar wannan majalisar ta malamai, banda majalisar ƙasa masu yin dokoki, akwai majalisar malamai masu sa ido.
Mhm, mhm, mhm. Sosai.
Akwai buƙatar in an yi doka a kawo musu su duba cewa wannan dokar ta dace da addini ko bata dace ba, ta saba ma abin da suke kira da ƙawanin asasiya ko bata saba ba.
Su kalla su dirasanta. Mm.
Wannan malamai ɗin mujtahidai faqihai, a ƙarƙashin su akwai abin da suke ce mashura ta fuqaha'u, waɗanda su ma duka mujtahidai ne.
Na'am. Mm.
Illa kawai bambancin su da na sama, su na sama a bisa dokar ƙasa su suke sama akan waɗannan.
Na'am.
Amma su waɗannan na ƙasa ɗin, wannan shuran ta faƙihai, su sun fi na sama alaƙa da mutane.
Mhm.
Tunda galiban za ka tarar a cikin mutane suke rayuwa, suna karantar da mutane, suna yawa duk abin da ake na mutane, za ka ga sun fi na sama shiga cikin mutane, kamar yadda kuma sun fi na sama fursa da lokacin bincike.
Sosai. Suna su suke mu'amala da su. Suna masallacin ne sosai. Sanin sosai. Mhm. Mhm.
So in majalisa ta ba da aka doka, su wannan majalisa ɗin to sukan ba wannan shura ɗin, wannan group ɗin na faƙihai cewa ga dokar da majalisa ta bayar, ku ɗora su a mawazin na addinin musulunci, ku gani ya dace da mahanga addini ko kuma bai dace ba.
Sosai. Mhm. Dini su ku gani sun yi daidai ko ba su. Mhm.
Za su zauna waɗannan shura ɗin ta fuqaha su kalli ƙadiyar da aka kawo, su ɗora ta a mawazin ɗin addini, ayoyi da hadisai. Idan a iya bincikensu sun kai ya zuwa ga natijar ta dace, za su tura ma majalisa cewa eh, wannan dokar akan za su tura ma wannan majalisar malamai cewa wannan doka ɗin daidai da ma'aunai na addinin musulunci, ba ta da wani matsala.
Mhm. Na'am.
Majalisar tunda su ma mujtahidai ne, malamai ne manya-manya, su ma za su duba abubuwan da wannan shura ɗin suka kawo, akan asasin ce za su gaya ma majalisa cewa wannan doka ɗin mun karɓa ko ba mu karɓa ba.
Mhm. Mu karɓe ta sosai.
Amma wannan karɓa ɗin karɓa ce ta farko.
Mhm. Na'am.
Yanzu karɓa ta biyu yaushe za ta zo? Bayan an yi doka ɗin akwai buƙatar ya zama an sanar da doka ɗin cewa an yi, an ba an zartar da doka ba.
Sosai. Na'am.
Me amfanin sanarwa?
A ga karɓuwan sosai ya za su.
Mutane me za su faɗa? A mutanen nan kaga 'yan majalisar da suka zauna suka yi doka ba su kaɗai ne masana doka ba.
Lalle sosai.
Dole akwai wasu su ma akwai buƙatar a ba su 'yanci.
Sosai. Waɗanda ba 'yan majalisa ba ne su ma su ji
Yanzu su ba su ci zaɓe ba, amma akwai buƙatar su ma a ji ta bakin su su naƙasa da sunan suna da wannan 'yancin.
a sha sosai. Sosai.
Malaman shura na fuqaha'u da suka ɗora wannan dokar a ƙa'ida addinin musulunci ba su kaɗai ne fuqaha'u ba, akwai sauran fuqaha'u, su ma akwai buƙatar a ga su in za su ɗora ta ya za su ɗora.
Ba su kaɗai ne fuqaha'u ba. Mm.
Bayan Allah mutanen gari su ma suna da yanci, zai iya yiwuwa wani ya faɗi wani abu da ba wani daga cikin waɗannan majmu'o'in group group ɗin uku da ya kai ya zuwa gare shi.
Mm. Sosai. Wanda hankalin shi ya zo gare shi sosai.
Saboda haka za a bar ta a nan sai mutane sun gama naƙashawa. Su wannan aikin shura ɗin bayan mutane kama daga ƙwararru a kowane fanni da malaman addini da mutanen gari sun gama wa dokar gyaran fuska, za su sake dawowa da dokar su ɗora ta akan mizani in cewa yanzu dokar ta tsira daga waɗannan mulahazoji da gyararrakin fuskan da sauran al'umma suka yi, sai su tura ma majalisar malamai cewa eh, duk abin da aka faɗa kama daga jarida, gidan TV, mutanen da muke rayuwa a cikin su, malamai, mun tattara shi, mun sake ɗora dokar a teburin a bahasi, mun kai ga natijar wannan dai natijar da muka bayar ba matsala.
Sosai. Na'am. Mulahazojin da duk aka sajjala mata. Mhm, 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 mhm.
Sannan majalisar malamai ta gaya ma majalisar dokoki cewa wannan dokar yanzu mun yarda da ita, ta zama dokar ƙasa.
Sannan a zartar.
Wannan kaga har asa doka mutane suna da tasiri.
Mutane suna da tacewa sosai.
In dunkule bahasi ɗin tunda ba shine maudu'i na ba, za ka ga ƙarshen matsala ina ake kawo ta in ta ƙi warwarewa mutane.
Na'am.
A Saidul Qa'id, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanan shi, yana da usulubi ne na sa ido akan masu gudanarwa, shugaban ƙasa da kowa 'yan majalisa, shi yana sa ido a kai.
Mm. Sosai.
In ya ga wani ya yi ba daidai ba, zai kira shi ya ce to wane, wannan abin da kake yi ba fa daidai ba ne, ya saba ma doka, ko kuma akan asasin ƙwarewar masana fanni na tattalin arziki sun faɗi wannan abin da ka ɗauko ba zai kai ga natija ba, ko kuma masana lafiya Zai mai nasiha ya ce to ina da akwai buƙatar ya zama cewa an gyara saboda ya zama cewa in mun iya haƙƙaƙa hadafi da kawo ci gaba.
Na'am. Sosai.
Idan ya zama cewa bai karɓa ba, bai gyara ba, zai ba shi lokaci. In bai gyara ba, zai sake kiran shi. Ya ce mishi ya aka yi na ga cewa na yi magana cewa a gyara kuma ba a gyara ba.
Ba a gyara ba sosai.
Wala Allah zai iya yiwuwa wani abu ne ya bijiro, in matsala ce sai ya zama an san wani mataki za a ɗauka na warware matsala ɗin.
Ina ne ya kamata a
In ya zama cewa la ya fahimci ba wata matsala, kawai ya ƙi gyarawa ne. Na uku ba zai ƙara yi mishi magana ba. Suwa zai gaya ma mutane? Kawai munasaba na tasowa da ta shafi zai yi bayani da 'yan ƙasa, kawai zai ce abu kaza ba daidai ba ne, na yi magana kuma an ƙi gyarawa. Yanzu 'yan ƙasa su kuma za su ga to da wane dalili za mu zo mu zaɓe ka kuma ka ƙi muna ba daidai ba.
Na'am. Na'am. Kaga ba shi yake karya gaba duk inda ya so ba, dan yana
Saboda haka lala lala yanzu za a dawo mai da 'yan ƙasa, 'yan ƙasa za a zo a kafafen ya riga ya faɗa kai tsaye ne kowa ya ji.
sosai.
Kawai yanzu za a rinka bibiya to ya aka yi wani bi ba. Mafi karanci shine a ƙarshen wannan mutumin in ya gama tenuwar da aka zaɓe shi, wannan a lokacin da za a ci gaba da wani zaɓe za a faɗa daga cikin matsalolin shi akwai kaza da kaza, ya yi alkawari amma ya kasa cika alkawari.
In ya ci nasarar ya wuce kenan.
Wanda in ka kalla za ka ga wani tsari ne da alhaƙu wal insafu, tsari ne na addini kuma na mutane,
Sosai. Ya laita na mu ma muna da irin wannan tsari a wajajenmu sosai.
insafi, wanda kuma tsari ne da za ka ga cewa akwai yanci. Wannan yasa wanda yake nesa zai yi ta ganin wasu abubuwa yana ganin ya kamata a yi amfani da ƙarfi ko la, ai ba zai yi ba, saboda tubalin asasin addini ne kuma da su wane ne da mutane.
Ai kai kaza a kare da 'yan adam sosai san gaske.
So wannan kawai neman tabarruki ne. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kowace bayan sallar farilla suke addu'a, wannan nizami din da tsari din Allah subhanahu wa ta'ala ya ja shi har ya kai ya ga hannun mai asalin nizamin sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif al-imam al-mahdi alaihi salam.
Ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na'am. Na'am.
Shi kuma sayyidul qa'id Allah ya ja kwanan shi ya kuma ƙara mishi tsawon rayuwa da ƙara daidaitar da shi. Malam Mustapha, wannan kawai neman tabarruki ne kuma zahiri na ja lokaci, bari mu koma bahasinmu na asali cewa magana akan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mu koma inda muke. Na'am, na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Muna kawo mahangar Asaid, muna kawo mahangar Asaid Murtada Al'amuli akan cewa lalle bincike na bin kwakwafi yana ishara da nuni da cewa lalle 'ya'yan annabi Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum ba su auri wani kafiri ba kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Wanda muna ƙoƙari ne mun zo maganar inna a'tayna kal kautsar.
Na'am.
A nan gurin ya zama cewa ya kawo maganar cewa malamai sun ruwaici ruwayar cewa ta sauka ne bayan wafatin Qasim.
Alaihi
Sannan mashahuri a mahangar malaman sunna cewa Qasim shine babban ɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
na manzo Allah
Wannan yana nuna cewa in dai inna a'tayna ya zama cewa tabbas ta sauka ne bayan wafatin Qasim, wannan yana nuna Qasim ya yi wafati ne bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu alaihi wa
In ya zama cewa shine babban ɗa, wannan yana nuna cewa Ruqayya da Ummu Kulsum da Nana Zainab maganar a ce mana sun yi aure kafin musulunci wani abu ne da bai da ma'ana.
na'am. Da bai da samuwa sosai.
Tunda shi Qasim ƙarshen masu cewa ya yi shekaru masu yawa ka ce shekarar shi 4 ya bar duniya.
Na'am.
Wannan yana nuna Nana Zainab inda gaske ita take bi masa, yana nuna shekarar ta 3. Wannan in mun kaddara shekara ɗaya a tsakaninsu.
Sosai. Shekara ɗaya ne ma.
Nana Ruqayya inda gaske ita take bin Nana Zainab, wannan yana nuna shekarar ta 2. Nana Ummu Kulsum inda gaske ita take bin Ruqayya, wannan yana nuna shekarar ta 1. So maganar a ce mana sun yi aure har sun auri kafirai kafin musulunci, wannan wani abu ne da baya da ma'ana.
Na'am.
Mun tsaya a gurin da yake cewa akwai dalilai ƙari masu nuna cewa lalle Qasim ya yi wafati ne fa bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ba wani abu ba ne da kawai muna ma mun dogara da hadisan da suke cewa inna a'taina an saukar da ita ne bayan wafatin Qasim ba. Yace la, in ka kalli ƙara'in na tarihi akwai abubuwan da malamai suka ruwaita Masu nuna cewa lallai a musulunci Qasim ya bar duniya.
Na'am.
Ya ce bal ba ma wani abu bane da wai kawai malamai suna nuna la, akwai masu irin wannan aƙidar da nake da ita. Wani lokaci za a iya cewa ai ruwaita suka yi amma ba su yarda ba. Ce la, akwai malaman da sun karɓa sun yarda da wannan aƙidar cewa lalle Qasim a musulunci ya bar duniya.
Sosai.
Musamman mun karanta sauran zantukan malaman da suke cewa dama a musulunci aka haife shi.
Na'am.
Wannan a musulunci aka haife shi, dole duk wanda ya yarda a musulunci aka haife su ya yarda cewa a musulunci suka bar duniya.
Shi to shi kenan.
To da za mu kaddara ma kila wani ya zo ya kaddara mana cewa Qasim ba a musulunci aka haife shi ba, to akwai dalilan da suke tabbatar da cewa a musulunci ya bar duniya.
Sosai. Amma dai aka haife shi. Na'am.
Kamar yadda muka yi alkawari, ba laifi ya zama cewa mun karanta ibarar wasu daga cikin malaman saboda cika alkawari.
Na'am.
Ɗaya daga ciki akwai Malam Yakubi, ya zo ya yi ma unwani da wafatin Qasim dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Ko haska mana ibarar shi, yace wa kana lil Qasim yawma tuwfiya 4 sinin ثم توفي عبد الله ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعده بشهر ولم يفطر.
نعم.
فقالت خديجة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لو بقي حتى أفطمه قال فإن فطامه في الجنة.
اللهم صل على محمد. Na'am.
Malam Yakubu yake cewa Qasim ya yi wafati ne yana da shekara 4, sannan Abdullah ya yi wafati bayan Qasim da wata ɗaya.
Na'am.
Ba tare da zama cewa an yaye shi ba.
Na'am, kafin a yaye shi.
Kafin a yaye shi, shi Abdullah ya yi wafati.
Na'am.
Nana Khadija take ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ina ma a ce ya wanzu har in yaye shi. Sai manzon Allah yake ce mata ai yayan shi a ina za a yi yayan shi? A gidan aljanna.
A aljanna. Na'am.
Waye ba manzon Allah labari?
Dole ya zama wahayi ne.
Ƙari akan haka, malaman nan sun yarda mashahuri shine Abdullah ya yi wafati, an haife shi ne bayan aiko manzon Allah.
Na'am.
Kuma ya yi wafati bayan aiko manzon Allah.
Na'am.
Wannan in ya tabbata cewa tsakanin Qasim da Abdullah wata ɗaya ne, wannan babu shakka babu kokonto Qasim shi ma zai zama a yaushe ya wafati?
Na'am, sosai gaske.
A musulunci.
Sosai tabbas.
Abdullah a musulunci aka haife shi.
Shi Bar
Kuma a musulunci ya bari. Qasim shi kuma tsakanin shi da Abdullah wata nawa? Wata ɗaya. Wannan natija matuƙar ya tabbata cewa Abdullah wata ɗaya ne tsakanin shi da wafatin Abdullah da wafatin Qasim wata ɗaya ne, matuƙar ya tabbata, wannan yana nuna Qasim a yaushe ya bar duniya?
To kagan tabbas
A Shi ne babban da.
Na'am, cikin musulunci ne.
Zainab shekarar ta nawa kenan? Wannan za mu dawo wannan lissafi.
Na'am. Sai a komo, to kuma kagan a lokacin tana karama sosai.
Dole ya zama tana karama saboda shi ne babban ƙarshen masu cewa Qasim ya yi wata rayuwa, masu cewa shekarar shi 4.
To kuma ba zai
Malam Maulana ka ce shekarar shi 7.
Na'am.
7 yana nuna Zainab shekarar ta nawa? Na Zainab yana nuna shekarar ta nawa? 6 in mun ce shekara ɗaya ne tsakanin su. Nana Ruqayya in mun ce ita take bi ma Zainab, shekarar ta 5. Nana Ummu Kulsum shekarar ta nawa? Shekarar ta 4. Ya aka yi mai shekara 6, 5, 4 har suka yi aure, har aka zo Nana Ruqayya ta aure Khalifa Usman, har aka tafi a cikin jirgi ta yi bari.
Ta yi aure.
Yaushe?
Na'am.
Wannan shaida ta farko mai nuna cewa lalle Qasim, maganar Qasim ya yi wafati kafin a aiki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, akwai falauji a cikin nadiba.
Sallallahu. Na'am.
Wannan ina ya zo? Tarihul Yaqubi, marubucin littafin Ahmad ibn Abu Yaqub ne, wanda aka fi sani da Yaqubi, wafatinsa shekara ta 292, bugun Darut Sadir ne, juzi'i na 2, shafi na 32.
Na'am.
Wannan kaga karina wata dalili mai ƙarfafa cewa lalle Qasim ya yi wafati a musulunci.
Na'am.
Dalili na biyu ya kawo, ko haska mana wannan ibara din, yake cewa faslun wa zakara waladahu minha sallallahu alaihi وسلم، فذكر البنات وذكر القاسم والطاهر والطيب، وذكر أن البنين هلكوا في الجاهلية.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
وقال الزبير وهو أعلم بهذا الشأن: ولدت له القاسم وعبد الله وهو الطاهر والطيب.
Na'am. والطيب.
Wa huwa at-tahiru wa huwa at-tayyib. Summiya bit-tahir wa at-tayyib li'annahu wulida ba'da an-nubuwa.
Na'am.
Wasmuhu alladhi summiya bihi awwal huwa Abdullah.
Na'am. Na'am.
Wa balagha al-Qasim al-mashya غير أن رضاعته لم تكن كملت.
Na'am.
أن خديجة دخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد موت القاسم وهو تبكي، فقالت: يا رسول الله، درت لبينة القاسم، فلو كان عاش حتى يستكمل رداعه لهون علي.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Na'am.
فقال: إن له مرضعا في الجنة تستكمل رضاعته.
Na'am.
فقالت: لو أعلم ذلك لهون علي.
Lahawwana alayya
فقال: إن شئت أسمعتك صوته في الجنة.
ya Rab
فقالت: بل أصدق الله ورسوله.
wa rasul Allah.
وهذا الحديث يدل أيضا على أن القاسم لم يهلك في الجاهلية.
Sosan gaske.
Yake cewa wannan yana kawo sharhi, yace zakara waladahu minha. Mai asalin littafi din ya ambaci 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Nana Khadija, ya ambaci 'ya'ya mata, ya ambaci Qasim da Tahir da Tayyib, sannan ya ambaci cewa 'ya'ya maza duka a jahiliya suka bar duniya.
Alaihi wa alihi. Na'am.
Ya kai malam mai sharhi, me zaka ce? Yace wa qala Zubairu, amma ni bari in yi mishi ta'aliki da sharhi. Zubairu ya faɗa, Zubairu nan baƙalu ne, ya ce wa huwa a'lamu bi hadha sha'an, shine gangaran mafi sani a wannan fannin da nake magana.
La.
Saboda haka wannan mahangar da zan kawo ba fa malam baƙalu ba ne, masanin fannin ne ƙwararrai mai tarin sani a fannin ɗin.
Na'am. Na'am, masanin ɓangare ne. Sosan gaske.
Ya ce waladat lahul Qasima, Nana Khadija ta haifi Qasim wa Abdullah da Abdullah. Ya ce Abdullah ɗin nan huwa tahiru wa huwa tayyibu.
Wattayyib. Na'am.
Shi tahir Abdullah shine tahiru, kuma wa huwa tayyibu shine da tayyib. Me yasa aka kira shi da tahir da tayyib? Yace saboda an haife shi ne bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, amma sunan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sanya mishi shine Abdullah.
Sallallahu alaihi wa. Na'am. Na'am.
Ban san ko za mu je hutu ba ne.
Eh, da yake lokaci yayi, in muka je na'am insha Allah.
La mushkila, in mun dawo sai mu tsora malam. Eh, mun dawo sai mu tsora malam insha Allah.
To masha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna mana karatu lokacin hutu ya sai muka tafi, bismillah ku.
To Malam Mustapha, a wannan malamin yake cewa asalin sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sanya ma Abdullah shine Abdullah.
Akar makalla. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am.
Illa kawai sakamakon an haife shi bayan aiko uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi, wannan yasa ake ce mai at-tahiru da kuma at-tayyib.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. At-tayyib, na'am.
Yace wa balagal Qasim al-mashiya, Qasimu ya kai ya fara tafiya. Ghaira anna rada'atahu lan takun kamulat, amma shayarwa shi bata kammala ba, har yanzu bai shekara 2 ba.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna ma in Abdullahi yake bin Qasim, ƙarshen mafi ƙaranci ka ce shekara 1 tsakaninsu.
Sosai.
Kuma dole a wannan ruwaya ɗin daidai da wannan ruwaya ya zama haka. Wannan in ya zama bai iya ba, in ya zama cewa shi yake bi mishi, wannan yana nuna ma cewa Qasim ƙarshe a ce Qasim
Tun da gashi bai yi da sha sosai. Cikin musulunci yau.
ya yi wafati.
Tabbas haka
Tunda Abdullahi kaɗan a cikin musulunci aka haife.
ne. Sosai.
Ƙarshen ƙolin ƙoli ka ce bambancin shi da Abdullah
Na'am.
shekara nawa? Shekara 1.
Shekara ɗaya.
Allahumma illa sai in za mu ce kalla ba fa wallahi Qasim ba ne babba ba fa.
To nan ne kuma.
Abdullah ne babba.
To kuma ko shi ma bai warware musu.
Wannan zai nuna cewa Abdullah in ya zama babba, maganar wani ya zo ya ce an haifi wani ba a cikin musulunci ba bata taso ba, saboda mashhuri shine a menene a musulunci aka haife shi, shi yasa ake mai lakabi da tahir da tayyib.
Na'am. Sosan gaske.
Kuma zahirin wannan ruwayar tana nuna cewa Abdullah din ne babba insafi, tunda ba a gama shayar da Qasim ba.
Na'am.
In ya zama shi babba ne fa, yana nuna lokaci ɗaya kuma ana shayar da wane ne?
Na'am.
Abdullah. So dole ya zama Abdullah ne babba.
Abdullah
Ko da ko me wannan ruwayar bai zo ya ce mana Abdullah ne babba ba.
Haka yake ne sosan gaske.
Zahiri Abdullah ne babba, Malam Mustapha.
Na'am.
Yake cewa lokacin da Qasim ya yi wafati, Nana Khadija salamullahi alaiha ya zama cewa tana kuka. Faqalat ya Rasulallah, sai take cewa ya manzan Allah, nonon da za a shayar da Qasim din ya gama kammala, ya cika. Da a ce ya rayu har ya zama cewa ya kammala shan, na kammala da shayar da shi, wannan barin shi duniya zai zama cewa ya yi mini sauƙi.
Da shi, na'am. Na'am.
Faqal, sai manzon Allah yake ce mata, inna lahu murda'an fil janna, yana da mai shayarwa a cikin aljanna, tastakmilu rada'atahu.
Na'am.
Wannan shayarwar da kika fara baki kammala ba, a aljanna an yi mishi tanadin wacce za ta kammala mishi. Faqalat law a'lamu dhalika la hawwana alayya. Da na san wannan da ban so na fara juyayi ba, cewa wa ya laita ya wanzu har ya kammala shayarwa.
Har ya shanye sosai.
To da wani dalili zai wanzu a nan?
Alhali ga abin da yake jiran shi can.
Ga abin da yake kiran shi. Sai manzon Allah yake cewa in kina so zan sa shi yanzu daga nan gurin ki ji sautin shi a cikin gidan aljanna.
Sosai sosai. Allah Allah.
Faqalat bal usaddiqu Allah wa rasulahu. Ai bana buƙatar in ji abin da Allah da annabi suka faɗa, na gaskata. Wannan yana nuna Nana Khadija ta san waye gaya mai Allah.
Na'am. Tabbas.
An fara yi mishi menene?
Wahayi.
Wannan yana nuna yaushe Qasim ya bar duniya bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mai sharhi din yake cewa wa hadhal hadithu, wannan hadisin yana nuna Qasim fa bai bar duniya a jahiliya ba fa. A yaushe ya bar duniya?
Sosan gaske.
A musulunci. Lokacin da ya tabbata a musulunci ya bar duniya, ya girmina na Zainab, ya girmina na Ruqayya, ya girmina na Ummu Kulsum a mashhuri.
Sosai.
Allah, akwai buƙatar a sake bahasi akan cewa sun yi aure a jahiliya. Bai da ma'ana.
Dole. Kusan bai da bayin da za a yi a tabbatar da shi.
Na bai da ma'ana. Ta aure Khalifa Usman har an yi hijira, ta yi bari a cikin jirgi. Wannan akwai buƙatar shi ma a sake karatun nan.
A zo a tabbatar.
Wannan akwai lauje a cikin nan.
Sosai.
Wannan kafin mu ci gaba da ta'alikin da shi a Sayyid Murtada Al'amuli yayi, a ina muka ɗauko wannan ruwaya ɗin? Ku haska mana Ar-Rawd fi sharh siratin nabawiyya ibn Hisham. Kaga asalin matin ɗin Ibn Hisham ne.
Na'am.
Mai ta'aliki ɗin Malam Suhaili ne, wafatinsa shekara ta 581. Ta hakikin Umar Abdulsalam ne Assalami, bugu Daru Ihya Turas Arabi Beirut, bugu na farko shekara ta 1421, wanda ya daidai da shekara 2000 miladiya kalandar Girgori.
Na'am. Na'am.
A littafi yana da juzi'i 7, juzi'i na biyu, shafi na 157.
Na'am.
Bayan waɗannan dalilai ɗin masu ƙarfafa cewa lallai Qasim ya bar duniya ne bayan aiko uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, daga nan shi Sayyid ɗin ya karɓi natijar cewa Ruqayya da Ummu Kulsum da Nana Zainab ɗin a bisa mashhuri mahangar malamai dole ya zama cewa bayan sun ce bayan Qasim aka haife su.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am. Sosai.
Ya zama a bayan Qasim aka haife su da Abdullah, wannan yana nuna yaushe aka haife su. Kad'an dole a yarda cewa bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da shekaru aka haife su.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Idan haka ne, ya aka yaushe suka haifi aure 'ya'yan Abu Lahab?
A zo a tabbatar.
Yaushe Ruqayya ta aure Khalifa Usman har yayi hijira da ita a shekara ta 5 baya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta yi bari?
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan kuma insafi ma damar wannan ƙara'in ɗin da dalilan nan na tarihi sun tabbata, insafi tambayar Sayyid a muhalli take cewa maganar 'ya'yan annabi ɗin nan kamar yadda ya faɗa akwai lauje a cikin nabi.
Tabbas haka ne. Na'am.
Saboda haka ni yanzu na aza muku tubalin bahasi ne wanda a ƙarshe ya faɗa a zo a ɗora bahasin nan, mutane za su kai ga abubuwa da za su ƙarfafa abin da na faɗi sababbi.
Sosai.
Ba wata ƙadiya ba ce malaman nan da suke faɗa wai shi kenan wani abu ne. Ya ce insafi bincike yana nuna wannan maganar taso akwai lauje a cikin naɗi ba.
Na'am.
Yake cewa wata ruwaya ta zo ta ƙara ma al'amarin zafi. Ta ce la wallahi kuma daina magana wai Qasim shine babba. La, ba fa Qasim ba ne babba ba.
Na gode.
Abdullah shine babba, kamar yadda kuma A matanin ruwaya da muka gama karantawa yake nuna haka cewa lallai Abdullah shine babba.
Sosan gaske, sosai, na'am.
Wannan shi ma bari mu haska littafi ɗaya saboda ya zama cewa mun cika alkawari da kuma kammala bahasi ɗin. Yake cewa an Ibn Abbas, ko haska mana ibara ɗin, ya ce qalat waladat Khadija min annabi sallallahu alaihi wa sallam Abdullah ibn Muhammad thumma abda alaihima alwalad min ba'dihi.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad.
فبينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يكلم رجلا والعاص بن وائل ينظر إليه إذ قال له رجل: من هذا؟
Allahumma salli.
فقال: هذا أبتر، يعني النبي صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammad.
وكانت قريش إذا ولد للرجل ولد ثم أبدع عليه الولد من بعده قالوا: هذا أبتر.
Na'am.
فأنزل الله تبارك وتعالى: إن شأنك هو الأبتر، أي مبغضك هو الأبتر الذي بتر من كل خير.
Na'am.
ثم ولدت زينب، ثم ولدت له رقية، ثم ولدت له القاسم، ثم ولدت الطاهرة، ثم ولدت المطهر، ثم ولدت الطيب، ثم ولدت المطيب، ثم ولدت أم كلثوم، ثم ولدت فاطمة، وكانت أصغرهم.
Na'am. Na'am.
Wannan malamin ya ce, Ibn Abbas ya ce, duk ku canza lissafin da
Duk alƙalumman sosai.
dukkan ku canza lissafin nan ba daidai ba. Ta yaya? Nana Khadija ta haifi Abdullah, bayan nan bata sake haihuwar ɗa namiji ba.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sakamakon haka ya zama Asi ibn Wa'il ya yi mai gori da cewa abu taro ne. Me yasa? Saboda a al'adar Qurayshawa in aka haifi namiji a bayan shi ba a sake haihuwar wani ɗa ba, akan ce ma mutum abu taro.
Abtaru, na'am.
Daga nan Allah ya saukar da inna a'tainakal kautsar.
Kausar, na'am.
Wannan akan wa aka saukar? Akan Abdullah, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, wanda sai da ya ce la ba wani farki a ciki, akan Abdullah ne ko akan Qasim, ƙarshe dai ko Abdullah ko Qasim.
Na'am.
Ibn Abbas yake cewa akan Abdullah ne. Sai daga Allah sai Allah ya yi martani cewa mai ƙiyayya da kai shine abu taru wanda ya yanke daga kowane irin alkhairi.
Ne yanke. Na'am.
Bayan wannan sannan haka haifi Nana Zainab.
To.
Abdullah muttafaqun mashhuri shine menene a musulunci aka haife shi.
A musulunci aka haife shi.
Ya girme wace ce? Ya girme Zainab. Wannan dole Zainab aka haife ta a musulunci. Sai aka haifi Zainab. Summa waladat lahu Ruqayya. Sannan aka haifi Ruqayya. Sannan aka haifi Al-Qasim. Sannan aka haifi Tahir, aka haifi Mutahhar, aka haifi Tayyib, aka haifi Mutayyib, aka haifi Ummu Kulsum, sannan aka haifi Nana Fatima, Nana Fatima salamullahi alaiha ita ce mata.
Salamullahi ala maulati.
Yace wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa lalle ƴaƴan nan fa a musulunci aka haife su ba. Kuma matuƙar ya tabbata wannan abubuwan da na fara faɗa tun a farko, duk waɗannan dalilan me suke yi suna ƙarfafa. Ya ce wato in muka yi hisabin ihtimalat.
Na'am.
Hisabin ihtimalat ya ce a farkon al'amari da muka ga malaman nan suna ce mana a musulunci aka haife su. A kan asasin hisabin ihtimalat zai ce mana 10 cikin 100 zai iya yiwuwa haka ne.
Sosai.
Sai muka zo muka ƙara da bahasin inna a ataina kalkausa.
Na'am.
Wannan zai zama yanzu 20 cikin 100.
Na'am.
Muka zo muka ƙara da waɗannan dalilan guda biyu. Wannan zai zama cewa nawa? 60 cikin 100.
60.
Muka zo muka ƙara da wannan, wannan zai nuna muna 70 cikin 100. Ya ce ƙarshe in ka tattara abubuwan da na tattara za ka kai ga yaƙinin da za ka iya buga ƙirji ka ce kaɗa'an cikar su a musulunci.
A musulunci aka haife su, na'am.
Lokacin da ya tabbata a musulunci aka haife su, wannan labarin da tatsuniyar sun yi aure kafin musulunci ku ce mata ƙurunƙus. Yanzu me ya rage muku? Ku zo ku fara bahasi da gaske ne sun auri Khalifa Usman ko ba su aura ba.
Na'am.
Amma dai magana 'ya'yan Abu Lahab da wannan ɗan Banu Umayya ɗin ku ce mata ƙurunƙus.
Amma a farko, na'am. Na'am.
Ya ce kawai ku ce wani ne mai ruwaya kawai ƙwaƙwalwar shi ta zawwara mai akwai buƙatar ya aurar da 'ya'yan manzon Allah ga wani ɗan Banu Umayya ya aurar da su ga 'ya'yan Abu Lahab. Ya ce amma hakikatan a waƙi'u da reality wannan ya uku.
Intaha.
Ya ce kalla su maluka.
Na'am.
Ya ce ƙara'in ne ka tattara su za ka kai zuwa ga natsuwar cewa lalle fa a musulunci aka haife su. Yana tabbata a musulunci ne maganar manzon Allah ya aurar da su ga wani kafiri kurunkus.
Bale har a je ta je ta dawo, ka gane, duk bai da wujudi. Na'am.
Saboda an aurar da mutanen da babu su ne.
Sosai.
Kuma siyasa Ba wai kawai ta duniya ba, har a ta musulunci an saba kirkira muna mutanen da babu.
Sosai sosai.
Allah bai halicce su ba, a zo a kirkira muna shi. Yace kuma kuna so ku gano wasu kirkirar su aka yi rudani da sabanin da malamai suka yi akan su.
Na'am, akan suna sosai sosai.
Akan wannan ba mana yanzu kaga Abdullahi ibn Saba'a, zance nawa suke da shi har a duniyar sunna? Zance nawa suke? Wasu suka ce babu shi, kawai tatsuniya ce kirkirar shi akai.
Waɗansu sun ce akwai shi, amma a wani zamani ya rayu, a ina ne?
Wasu suka ce akwai shi, amma ba wannan abin da ake cewa yayi ya kawo rudani a cikin sahabbai ba shi ba ne.
Na'am.
Wasu suka je suka ce la wallahi babu shi, wani sahabi ne in an faɗi sunan shi an gaya ma al'umman manzan Allah sahabi wane yake da ra'ayin shi, al'umma za su ga kai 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 akwai matsala, sai aka canza mai suna aka mai da shi wane ne Abdullahi ibn. Zaka ga gazantuka nan masha Allah, wanda yake nuna ma cewa akan Abdullahi ibn Saba'a ba azina ba ne, akwai lauje a cikin nadi. Ya ce abin da yake nuna ma akwai lauje a cikin naɗi, wannan zantukan fa da malamai suke ta yi, wannan ya ce ma kaza ne, wannan da wani abu ne tabbatacce karɓaɓɓe babu lauje a cikin naɗi. Dan Allah duk ina aka samu wannan zantuka ɗin?
Tabbas.
A ina aka samu su? Malaman nan su suka rubuta mana su, ba suka rubuta ba, suka yi imani da su wasu daga cikin malamai.
Na'am.
Wannan yana nuna ma maganar 'ya'yan annabi ɗin nan sun yi aure wata magana ce tabbatacciya na waɗanda suka aura, sai akwai lauje a cikin naɗi.
La. Lallai ba haka. Sosan gaske.
Wannan a Sayyid ya ci gaba da ta'aliƙin shi, akwai buƙatar ya zama cewa mun yi niyya mun kammala magana a kan shi, sannan mu tafi zuwa ga wani bahasi.
Bahasin sosai.
Yake cewa saboda haka wannan akwai abin nan. Yake cewa amma a baya akai da kanka kana cewa fa malamai sunna sun ce mashhuri shine Qasim. Yace ni wallahi ina gaya muku sun ce, amma fa rubba mashhurin la asla lahu.
Eh, ba shi ba ne abin da na yarda. La asla lahu.
Ni ina gaya muku ga yanda suka ce mashhuri shine babba. Yace amma ka yarda? Sai ya ce la wallahi ni ban yarda ba, zai iya yiwa Abdullahi din da gaske shine fa babba din fa. Me yasa?
Na'am.
Yace saboda dama ni abin da na imani da shi da a musulunci aka haife su. So wani a bisa ɗabi'a zai iya yiwa da gaske Abdullahi din ne babba. So lokacin da ya zama Abdullahi ne babba, bahasi zai zo. In ya zama Qasim shi yake bi ma Abdullahi, Zainab shekarunsu za su ƙara ragewa.
Sosai tabbas.
Shekarunsu za su ƙara ragewa. Shekarunsu suna ƙara ragewa, za mu ƙara samun yaƙinin cewa
Akan cewa lalle a musulunci aka haife su kuma ba zai yiwuwa ba su auri waɗannan kafiran.
ya ce wani abu da yake ƙanuna ma lokaci ɗaya malami ya faɗi magana kuma ya warware ta. Ya ce Abu Hilal al-Askari ya ruwaici wannan ruwaya ɗin da na kawo.
Na'am.
Ya ce amma Kasimu ya yi wafati a jahiliya. Bayan ya ce Kasimu ya yi wafati a jahiliya, sannan ya kawo wannan ruwaya fa. Cewa an haifi Abdullahi, inna adaina ta sauka, sannan aka haifi Zainab, sannan aka haifi Ruqayya, sannan aka haifi Kasim. Ya ce ina Kasimun da ya wafati a jahiliya.
Na'am.
Allahumma illa sai in wannan zai zo ya ce muna Kasimun guda biyu ne, akwai Kasim ɗin da ya wafati a jahiliya, akwai wani Kasim da aka haifa a musulunci. Ya ce malami ɗaya saboda ya nuna ma cewa wannan kadiyar akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am. Akwai ta ce ni ce.
A farkon ruwaya ya ce ya yi wafati a jahiliya, kuma ya manta a cikin ruwaya ya zo yana magana menene? Bayan Abdullahi ya rasu aka saukar da inna atsaina, aka haifi Zainab, aka haifi Ruqayya, sannan aka haifi Kasim.
Na'am.
Wani Kasim ne ya wafati a jahiliya?
Lalle tabbas abin bincike ne.
Wannan kaga duk wani abu ne da ƙara'in da suke nuna ma cewa magana fa sun yi auren nan dukka fa ka yi masa alamar tambaya, ka tashi ka yi bincike.
Na'am.
Ya ce wani abu da ya ƙara haifar da ruɗani, malaman nan masu ce mana sun yi aure sun kasa gaya mana silsila da jerin haihuwarsu. Zainab ce babba, Ruqayya ce babba,
Na'am.
Ummu Kulsum ce babba, ko kuma bari in canza, wane ne auta daga cikinsu, wace ce auta?
Na'am. Wa aka haifa daga ƙarshe?
Ya ce malaman nan ba su da zance ɗaya. Wani ya zo ya ce ma Nana Fatima ce auta. Wannan su ne masu cewa Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum sun yi aure a jahiliya.
Na'am.
Wasu malaman suka so suka ce a ku canza karatu, Ruqayya ce auta. Idan Ruqayya ce auta, yaushe ta yi aure?
Sosai.
Maganar mata aure Khalifa Usman shi kan shi akwai alamar tambaya saboda ita ce auta.
To shi har wannan ya ruguza komai.
Wasu suka zo suka ce Ummu Kulsum ce auta.
Na'am.
Shi ma magana a ce ta yi aure a jahiliya Bai taso ba. Wannan bari mu haska zantukan malaman saboda mu ɗan yi ishara da wasu daga cikin littattafan da ya ɗauko saboda kammala bahasi ɗin ko haska mana.
Na'am.
Ya ce wa akbaru banatihi Ruqayya, thumma Zainabu, thumma Ummu Kulthum, thumma Fatima.
Sallallahu alaihi.
Kaga wannan ya ce babbar Ruqayya ce, na Ruqayya, sannan na Zainab, sannan na Ummu Kulthum, na Fatima ce auta.
Na'am.
Ya ce qala al-Baihaqi an al-Hakim, ya ce Mus'ab ibn Abdullah ibn Zubair yake cewa akbaru waladihi alaihi salatu wassalamu al-Qasim thumma Zainabu. Kaga shi kuma ya ce Zainab ce babba.
Ya juya, na'am.
Thumma Ummu Kulsum, Ummu Kulsum ce take bi ma Zainab a mata. Thumma Fatima, Fatima take bi ma Kulsum. Yace thumma Ruqayya, Ruqayya ce auta.
Thumma Ruqayya. To.
Allah dan Annabi, wancan ya maida muna Ruqayya babba, wannan ya zo ya maida muna ita auta.
Ƙarama.
Wannan ya maida muna Zainab take bi ta biyu, wannan ya ce la, ba Zainab bace, Ummu Kulsum take bi ta biyu.
Na'am.
Wannan ya zo ya ce la, ita ce ta uku. Wannan ya ce la, na Fatima ce ta uku. Jerin su malaman nan ba su sani ba, malam, ba su sani ba. Amma a haka suka aurar da su.
Amma kuma suka zo suka nace akan maganan aurensu.
A haka suka zo suka aurar da su. Kai da baka san wacce ce babba ba, ya aka yi ka aurar da su? Kana da buƙatar ka san babba ce, mu san wace ce babba, wace ce ta biyo, saboda auren nan da ka tawwala a kwakwalwarka mu gano da gaske zai iya yiwuwa.
Sosai.
Ba zai iya yiwuwa ba. Ba ku sani ba. Amma a haka in wani ya zo ya ce wallahi yaran nan ba su yi aure ba suka bar duniya, ku ce ya sauke karama da mutunci. La mushkila, zo tabbatar mana jerin silsilar su akan asasin dalili, zance kwaye ɗaya.
Na'am, karama da mutunci sai shi zaman shi sosai, sai a bar karama da mutunci a gurinsu.
Ai ba wani abu ba ne da zaka zo ka gaya mana magana a saman iska ba. La, mu muka yi imani da shi a makarantar mu, yanci da walwala malam.
Sosan gaske.
Wannan yasa har a gwamnatin Maulana aka ga mutane suna da yancin faɗa albarkacin bakin su.
Sosai. Kuma za ka sha mamaki, za ka abubuwan da ake tattaunawa mu wajen mu ka isa ma ka yi magana a kansu.
La wallahi malam, wani wala Allah, la wala kila ma wani da ya je ina faɗa zai ce a bakin Judi ya fara ji. Wallahi ba je ka bincika ka gani wallahi. Duk wanda yake rayuwa a gurin, musamman ma mai karanta fiqihu, musamman yanda ake doka, tunda mai fiqihu dama in za a yi doka, za a ɗora doka, dama suwa suke ɗora ta?
Za ka ga
Dama fuqaha ne masu.
fuqaha'u ne sosan gaske.
Wallahi aje a tambayi malaman fiqihu din, za su gaya ma cewa har a doka mutane suna da ta faɗa. Balantana yanzu a bahasi malami a ce wai an magana 'ya'yan annabi wai bai da yanci ya faɗi ra'ayin shi.
Ha, wala yana da haƙƙi.
Ba zai yi ba. Wannan ina ya zo Albidaya wan Nihaya, Albida Ismail a wafatinsa Ibn Kasir ne, wafatinsa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne. Bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne shekara ta 1408, wanda ya daidai da 1988 miladiya, jizi na biyu, shafi na 359. Wannan kaga suka zo sun wace ce auta suka sun yi saba mu.
Suka ca. Na'am.
La wani ya zo ya ce duk ku takaita zancen nan, Ummul Kulsum ce auta ba.
Na gode.
Wace ce auta? Malaman nan sun kasa bayyana mana. Yake cewa Al-Hafiz Ibn Ghani yake cewa aure da fi awwalil kitabi shay'an min at-tarjamati an-nabawiyya. Yace na yana jera, ya ce wa aka haifa Al-Qasim, thumma Baraka, sannan akwai wata Baraka, thumma Zainab, akwai Zainab, thumma Ruqayya, thumma Fatima, thumma Umm Kulsum. Wace ce auta? Umm Kulsum. Sai da yake cewa madamar ba mu tabbatar da auta ta haƙiƙa ne ba, magana auren Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum a jahiliya ku tattara shi ku ajiye, bai da ma'ana.
Na'am.
Ba yanda za a yi ka aurar da su a jahiliya ba tare da ka zo ka tabbatar mana da zance tabbatacce ƙwaya ɗaya ba.
Na'am.
Malaman nan kawo rudani da saɓani akan wace ce auta yana ishara da nuni da cewa a duniyar musulunci ba a taskace mana wani dalili na yankan shakku akan kadiyar waɗannan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce wannan ƙarina ce mai sani in yi shakka akan cewa lalle ni ina da shakka akan cewa sun yi aure akan jahili a lokacin jahili. Ya ce la, ni ba ma shakka nake ba fa, ƙara'in ɗin nan da na tara akan hisabil ihtimalat sun kai ga ina da yaƙini kawai masu ruwaya ne wani ƙwaƙwalwar shi ta sawwara mishi cewa ya kamata ya aurar da Nana Zainab, ya aurar da Nana Ruqayya, ya aurar da Nana Ummu Kulsum. Amma a waƙi'u da reality sun yi aure a jahiliya?
Shikenan. Ba su yi shi ba su yi auren jahiliya ba.
Ce la wallahi ba su yi aure.
Na'am.
Wannan za mu wadatu da wannan iyanan gurin a sauran mabahis ya wannan ya wadatar insafi.
Sosan gaske.
Illa kawai tambaya, ka yarda sun aure Khalifa Usman?
Wanda shine kusan masu kallo suka fi matar kizi a kan shi sosai.
Yawwa, wannan magana sun aure kafirai, wannan kaga wani abu ne da babu shakka ba wani musulmin da zai so ya ce wallahi bai dace ba wallahi a ce sun aure. Saboda haka duk wani abu mai taimakon ba su auri kafirai ba za ka ga ya fi dacewa da fitira da ɗabi'ar musulmi alhaku wal insaf.
In aka zai da sauƙi zai karɓe shi. Na'am. Sosai irin wannan abun zaka ga musulmi ya fi karɓuwan shi sosai sosai.
Ya fi ya karɓi wani. Amma sun auri Khalifa Usman ko ba su aura ba?
To shine joji yake buƙatan jojin wuya sai sun tashi.
Wannan can a muqaddimar Sayyid ya ce malaman nan wani lokaci sun san gaskiya kuma sun san akwai lauje a cikin naɗi, amma tsoro suke ji, haka ya ce.
Amma dai sosan gaske ya hutan da kai shi.
Yani kuma ba abin da ya dame ni. Muka yi yare na ko za su ba shi lakabi 313, ba abin da ya dame sai.
Wallahi.
Ya ce kadiyar cewa da gaske Khalifa Usman ya auri Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum, ya ce gaskiya ni ban yarda ba, ina da shakka a kai.
Na'am.
Yan uwa masu kallo, wannan ina kawo mahangar shi ne, nan gaba zan kawo mahangar sauran malamai, musamman ma na fara karanta hadisi a makarantarmu mai nuna lalle sun ya aure.
Na'am.
Illa kawai ya sayyid zai yi mu'amala da wannan hadisin, wannan masu kallo su bi mu daki-daki.
Da hadisin to shine sosai sosai
Su wannan ma suna da wani iskali da gyaran fuska su dora shi akan mahanga ce ta ra'ayin sayyid, kuma a ƙarshe zan karanta ibarar shi ya faɗa cewa mahangar shi ce, amma ya bar ma mai karatu shi ya kai ka tashi mahanga.
sosai sosai.
Ni a matsayina na malamin tarihi da ina da ƙwarewa akan wannan fannin, me yasa wasu malaman da suka faɗa na ƙi saurin karɓar zancen su? Saboda su ba ƙwararru ba ne a wannan fannin, na fi su ƙwarewa a kai.
Saboda malami sosai.
Ni fil ɗin da na ƙware a kai shi ne wannan tarihi ɗin.
Sosai.
So saboda haka malamin fiqhu da malamin aƙida ya zo ya ce min an haife su sun yi aure, ba dole in yadda ba, ya bari in mun zo magana aƙida ya ce min fil ɗin shi ne ya fi ni ƙwarewa, amma ni nan gona ta ce.
Yana da haƙƙi sosai.
Wannan da muƙaddimar da ya fara shi yasa yawa Sheikhul Mufid raddi. Asalin raddin da yake yi wa yake wa raddi Sheikhul Mufid. Ya ce shi wallahi muna girmama ka, amma kai ina ne fil ɗinka kake da ƙwarewa?
Tare da dukkanin girmamawa. Kai faƙihu ne.
Aƙida ce.
Na'am, da aƙidanka.
Ni kuma wannan fannin nawa ne. So bar mu ba abuta fanni mu yi bahasi akan fannin mu Maulana, ba sai ka a cikin fannin mu ba.
Sosan gaske. Kowa shi tsaya gurin shi. Sosan gaske.
Wannan kuma ba rashin kunya ba ne insafi.
A kuma yin haka nan yana ba da daman a ce kowane fanni an ba shi haƙƙin shi.
Wannan shi yasa ilimin yake ci gaba insafi. An bar shi mana wannan
Misali sanda wanda yake ba aikin likitanci ya karanta ba ya zo yana jawabi akan likitanci, zaka ga yana magana a cire a jona ba.
wala dole mana. Wanzu kaga me yasa zantukan Sayyid al-Qa'id da yake muna tunawa da munasaba din, ya gino ra'ayin da ya yarda da shi shine asalatu takhassus.
Na'am. Da na'am. Na'am.
Duk wani abu da zai yi magana a kai sai ya nema mutakhassisai masana wannan fannin ƙwararrun su faɗa.
Masanan ɓangaren sosai sosai
Wani yasa da corona ta zo ba zuwa yi kawai ya rinka kaza da kaza ba, masana na ƙasa aka tara akan corona suka yi mai bayani sannan ya faɗi mahanga ya tsaye.
sosai.
Idan tattalin arziki ne su suke magana, sai ya tattauna da masana tattalin arziki sun faɗi hali sannan ya zo ya yi magana.
Masana ɓangaren.
Amma in aka zo magana addini yana tuntuɓa su lafiya buƙatar su, saboda shi ne masanin.
Shi ne masanin.
Saboda haka in zai magana zai ce masana tattalin arziki matsalar ƙasa sun ce ga hanyoyin da za a warware,
Za a bi a warware sosan gaske.
masanan lafiya sun ce kaza. In aka zo magana addini kawai zai ce hukunci kaza ne.
Bawan Allah.
So shi ka'idar da muka yi imani da ita shine menene? Wala insafi asalatu takhassus. Kowa ya yi takhassusin shi, zai ba da ma'ana.
Kuma zai ba da ma'ana, duniya za ta zamna lahiya.
Wannan yasa daga cikin wasiyar ƙarshe da malaminmu da za mu kammala sadahi na huɗu ya yi muna shine kowa ya tsaya takhassusin shi.
Na'am.
Ya ce wasiyata ta ƙarshe, Ayatollah Ali Malakuti yake cewa ku tsaya takhassusin ku.
Kada ka tsallaka.
Maganan addini ku sa bakin ku, abin da ba ku yarda ba ku yi fatali da shi, ba ku yarda ba akan asasin dalili da hujja. Amma ana shiga wani fanni da ba naku ba, ku bar masu wannan fanni su yi magana.
Ku shiru ku bar musu sosan gaske.
Ce iyakum wa iyakum, ana kai ba siyasa ka karanta ba, ana maganar siyasa na ba amfana da wani business da ita, ba wannan yan siyasa su yi maganar su, amma a siyasa su in suka shigo da addini wannan to la, wannan ba ku da wani alaka da shi.
To ku tsaya daga nan, kar ku tsallako, kar ku tsallako.
Ku yi siyasa ko ku yi siyasa ko kar ku samu na baki a addini.
Sosan gaske.
Likita, corona ta zo, akwai ta babu ta, wallahi ina ruwan malamin addini da ita? Da abin da ya karanta zai gano akwai corona?
Ba zai gane, ai ba hanyar da.
Ba zai taba gano ba, in dai da Alkur'ani da sunna ne ba zai taba gano akwai ta ba malam.
Na'am.
Amma haka malaman nan suka shiga bahasin da basu, ni ba ina cewa wai a ƙasashen mu da suka ki yadda da corona ba wai ba daidai suke ba, la, ni ba wannan bahasin nake ba. Amma dai da sunan karatun addini zai iya tabbatar da corona ko ya kore ta, wallahi sai dai yayi harwagiya yayi gaba, saboda ba fannin shi ba ne, ya bar masu fannin su yi magana.
Ba zai iya tabbatar da ita ba. Ya kamata ya kuma masana ɓangaren ne sosan gaske.
Yake cewa to maganar cewa Khalifa Usman ya aure na Ruqayya har an zo an bashi na Ummu Kulsum,
Kuma lokaci ya ƙure mana sosai, bai wuce minti 2 ba da ya mana saura.
la mushkila. Yake cewa ni ina da shakka akai, amma da wani dalili?
Na'am. Na'am.
Yace dalili guda biyu.
Na'am.
Yace na bibiyi hadisai da aka ruwaita daga cikin falalar Imam Ali alaihi salam da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana abubuwan da Allah ya keɓance Imam Ali da su, akwai surutantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi afdalus salatu wassalam. Na'am.
Yace wannan hadisin ya zama ya tabbata, me yasa manzon Allah yana lissafa waɗanda surukantaka, abubuwan da Ali yake banta da su, ya kawo cewa Ali daga ciki akwai surukantaka?
Had.
Ya ce wannan yana nuna manzon Allah bai da wani siriki fa in ba Imam Ali ba. To amma ina na Zainab da na Ruqayya da na Ummu Kulsum?
Wa illa da yayi maganan shi.
Ya ce matsala aka samu, rasuwa suka yi tun suna ƙananan yara.
Na'am. Na gode. To akar maka Allah gashi sun ce mana na'am.
La mushkila, zama mai zuwa ma faɗe dalilan shi, kar a yi mai hukunci, a bari a ji dalilan shi.
Na'am. Eh, ai shiru a bar shi.
Yake cewa la wallahi ku yi haƙuri, har a Bukhari ina da fa dalilin da yake taimakawa fa ba a yi wannan auren ba fa.
Na gode.
Saboda haka zama mai zuwa ma kawo dalilin shi, har a Bukhari ya ce akwai dalilin da yake nuna ba a yi auren ba.
Insha Allah akar maka Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, kuma yanzu lokacin masu
To insha Allah masu kallo, kan maganar sai da insha Allah zama mai zuwa za mu faɗi abin da ya faɗa, daga nan kuma sauran gyaran fuskan da wasu malamai suka yi mishi a makarantar mu sai mu kawo, daga nan zai ba mu dama mu rufe bahasi a kansu, ya zama cewa masu kallo sai ya zama sun ɗauki dalili abin da suka ga ya fi musu zama dalili da hujja.
Na'am. Na'am. Sun ɗauki. Na'am. To masha Allah malam, muna godiya sosai. Insha Allah za mu koma ɓangaren masu to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannun ku da ƙoƙari.
Wa alaikum assalam, barka.
Malam Salisu,
Sai dai sautinka kamar yayi ƙasa.
Malam Mustapha, sannun ku da ƙoƙari.
Sannu malam, muna jin ka, sautinka dai ya ɗanyi ƙasa, za ka ƙara ɗaga muryanka.
ko kuma su na bayan labule su ƙara mana sauti ɗin.
Ok, to insha Allah malam, ya aiki, ya gari, ya kwana biyu malam, muna miƙa kai ɗan baraji a duk duniya, musamman sai kai.
Sosan gaske.
To Allah ya girmama ladan mu gabaki ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma muna miƙa ga sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
Na'am, amin.
Hafizahullah.
Hello, ban san ko kuna tare da ni.
Muna jin ka malam, muna jin ka malam.
Muna jin ka Malam Salisu.
Yawa, to insha Allah, to malam, a nan ba a da kuke mana dai muna ta dai addu'a Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta malam, muna fatuwa da wannan ba'asi da kuke yi.
To Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Sannan kuma da fatan za a yi mana haƙuri malam, saboda Najeriya ta zama ba wuta, muna son mu kalle ku ba wuta.
Ya Allah.
Ba komai ba komai da komai a Najeriya, Allah ne ya sauka dai.
Na'am.
Allah ya kawo mafita alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Allah ya kawo mafita alfarman ahla baitin nubuwa.
Da ƙarshe dai muna ce Allah ya ba sai Ibrahim Yakubu Alaihi lafiya da mai ɗakin sa malama Hannatu da
Na'am. Amin, amin.
ku tashi lafiya.
Amin, muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
To muna godiya ƙwarai Malam Salisu. Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
To akar makalla, muna da sako daga wannan nomba 4212 a ƙarshe ke cewa assalamu alaikum Mustapha. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Malam Mustapha, na farko ina gaishe ka.
Alkhairi ya
Muna amsa Malam
Gaishe da
gaishe da kai.
Alhassan Alhassan.
malam.
To Malam Alhassan Hassan, muna godiya sosai.
To.
To mun sautin Malam Alhassan Alhassan baya shigowa.
Malam Alhassan, to kamar yadda tangarɗa aka samu na sabis insha Malam Alhassan Hassan, muna godiya da fatan za a sake kira.
Insha Allah da fatan zai sake kira.
Insha Allah. Mai wannan sako yake cewa Mustapha, sannu da sannu da himma, ku taimaka min ku isar min da saƙon gaisuwa ta ga babban bako Hujjatul Islam wal Musulmi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To na jin malam baya tare da mu insha Allah.
Ko kuma ya zama in ma yana jin mu dai mu sautin shi baya shigowa.
Mu ba ma jin shi ta ya zamto ko kuma hanyar sadarwar ta ɗan yawa insha Allah.
Ba mu san yau wakila matsala daga gurin da yake kira ne ko daga nan ba.
Insha Allah.
So 'yan uwan da suke bayan labule za su ƙara dubawa, in ya zama daga nan ne sai ya zama cewa an gyara.
Na'am. To shi wannan malamin da muke karanta saƙon shi dai kira yaƙi abin da yake cewa isar mishi da saƙon gaisuwan shi ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi. Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin hanyar sadarwar kamar dai tana da tangarɗe sosai.
Zahiri tana da matsala gaskiya.
To insha Allah muna godiya sosai.
Na godiya ƙwarai malam, insha Allah da fatan zai sake kira, ba mu je saƙon murya shi bata shigo mana ba gaskiya.
Na'am, lalle ba ma ji. To akramakallah, sakonnin da suke da alaka da shirin mu kenan.
To Malam Mustapha, kafin masu lokaci su karɓi lokacinsu, za mu fara magana akan abin da shi Sayyid ɗin ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Wannan la mushkila, lokacin su ne Malam Mustapha.
To muna da wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam baya jin mu kenan shi ma dai.
Ko zai zama zahiri dole akwai to insha Allah.
To yanzu wannan yana tare da mu. Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullah. Amma alaikum assalam.
yawa malam, ka hudda sautin TV sai ka je mu.
Amma alaikum assalam.
Yawa, ka hudda sautin TV ka je mu ta waya.
Hello, Malam Mustapha.
Alo malam, muna jin ka, muna jin ka malam sosai.
Muna jin ka, muna jin ka, muna jin.
Bismillah.
Aminu lafiya,
To alhamdulillah malam.
Alhamdulillah.
ya himma,
Sai godiyar Allah.
A godiya ga Allah, alhamdulillah.
ya mujara,
Na'am, alhamdulillah.
ya isar da saƙon manzan.
To Allah ya dafa mana.
Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya.
A tsaye da mun Malam Yusuf Sudi.
Na godiya ƙwarai malam, na gode ƙwarai.
Malam yana tare da ku.
A ɗa'u ne da gaskiya.
To masha Allah Malam Ada'u.
Muna godiya malam Adawu.
Da kaciya.
Na'am.
Ina gaida mai gabatarwa.
Alkhairi ya gaishe da kai Malam Ata'u.
Allah sa ku tashi lafiya.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na gode, na gode.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
To mun gode ƙwarai, mun gode, gode.
Amin, amin. Na gode, sai an jima.
Muna godiya, muna godiya sosai Malam Ada'u.
To insha Allah mun gode ƙwarai, gode.
Na'am, insha Allah.
To Malam Mustapha, kafin ya zama cewa masu
To akramakallah, na'am. Kafin kira ya shigo, na'am.
yake cewa yana da abu guda biyu ne a nan gurin ƙari akan abubuwan da ya ambata a baya, su suka sa shi har akan maganar cewa Khalifa Usman ya auri Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum.
Na'am. Na'am.
Insafi yake cewa akwai lauje a cikin naɗi, musamman ma da ya zama abubuwan da daga cikin wasu abubuwa masu ban mamaki wanda kuma zai iya yiwuwa ikon Allah ne, cewa bayan aure ɗin ba wasu 'ya'ya da suka samu ta wannan hanyar da za a iya cewa ga su sun wanzu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Illa kawai wasu malamai sun yi ƙoƙarin su nuna cewa lalle ya samu 'ya'ya da ita Nana Ruqayya, illa dai kawai wani abu suka faɗa dai da cewa zakara ya cike ma wani ido da sauransu.
Na'am. Na'am, sai ya zamanto ya yi sanadiyya.
So shi abin da yake cewa in muka kalli ƙara'in na tarihi, Za mu ga cewa akwai lauje fa a cikin naɗi a cikin wannan al'amari din fa.
Na'am.
Ya ce iya abu guda biyu zai ambata.
Na'am.
Abu na farko, hadisan da suke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake bayyana abubuwan da Imam Ali alaihi salam yake banta da su.
Allahumma salli ala Muhammad.
A ciki sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, la mushkila, lokacin su ne Malam Mustapha.
To afwan malam, muna da wani bisa Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wayan shi ya katse kenan. Insha Allah malam, afwan, bismillah ku.
Yawa.
Na'am.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a waɗannan hadisan, la mushkila.
To akwai wani bisa layi, afwan malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
To malam, barka da shigowa, ya haƙuri.
Yawa, kana magana da Yunusa Manga daga Bauchi.
To malam, barka da shigowa.
Yawa, ina gaida Malam Mustapha.
To muna godiya sosai malam.
A gaida mun Sheikh Yusuf Judi.
To masha Allah.
Muna gaisuwa, Allah ƙara basira, Allah ƙara ilimi, Allah ƙara ilimi, Allah ƙara ilimi, albarkan na Fatima alaihi salam.
Salamullahi ala maulati.
Albarkan ma'asuma wanda za mu je ziyaranta nan da shekara, insha Allah, wanda aka ce a dinga zuwa ɗin nan.
To Allah ta'ala ya karɓa, Allah kuma ya sahale hanya.
Amin. A gaya wa Sheikh Judi ya za a yi in samu nambansa ne in dinga gaishe shi juma'a juma'a.
To insha Allah.
To ina godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi malam.
Insha Allah muna godiya sosai.
Ina godiya. In ka turo ta Alwilaya za su baka malam. Ina godiya ƙwarai.
Na.
To shi kenan, mun gode, Allah ƙara ilimi da basira, Allah kare mu dukanmu.
To muna godiya
Alfarman Sayyida
Mun gode, mun
ƙwarai malam,
Zahara.
gode, mun gode.
muna godiya malam,
Muna godiya,
Alaihi salam.
muna godiya malam.
muna
To mun gode ƙwarai,
Yawwa, mun gode, mun
godiya sosai malam.
gode ƙwarai, gode.
gode.
Insha Allah.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Abubakar Usman.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da farko dai ina gaida Malam Mustapha
Ina godiya sosai malam.
Ina godiya.
wajen kafin kira.
Na muna jin ka malam. Malam yana tare da mu? To ina jin malam yalla ya samu tangarɗa a kiran shi, Allah ya ba da lada insha Allah.
So sosai mun gode ƙwarai da fatan zai kira ya zama cewa ya isar da sako.
Sosan gaske. Na'am.
Na faɗa miraran wata kiraran, la mushkila malam.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin shi ma wannan kamar yana da mushkilan abin
Sosai wala yau dai an samu matsala ɗin kira ɗin, ko zai zama cewa ana kira kuma baya shigowa.
sosai gaske insha. Na'am, insha Allah.
To shi kamar yadda nake faɗa, akwai laƙubban da musamman ma za ka ga malamai a makarantar mu da ko bayan Allah ɗin da sun cancanci suna ɗin, za ka ga suna rafane shi, suna guje mishi sosai, kuma da duk abin da suka mallaka na ƙarfi, balantana miskini Judi wanda ke miskini ne da dukkan ma'anar kalma Malam Mustapha.
Na'am. Guje mishi suke sosan gaske. Na'am. To muna da wani misala. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ka gama lafiya a rama.
Malam Muhammad Al-Amin,
Malam Muhammadu, kwana da yawa.
Bayan Allah muna muku fatan alheri daga nan fadar masoya manzo Allah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
muna godiya ƙwarai Malam Muhammad Al-Amin.
Muna godiya sosai.
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Da gaisuwar mu ta musamman wajen Fadilatul Sheikh Malam Yusuf Judi.
Ai to malam yana tare da ku.
Muna godiya ƙwarai Malam Al-Amin.
Allah ta'ala ya ƙara kusanci da manzon rahama Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Alfarman Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Ma mu samu dai mun bugo ne kawai mu yi jinjina kawai.
Muna godiya
Godiya mun.
Muna roƙon Allah ta'ala
ƙwarai.
Na'am.
yawa Allah ta'ala ya taimaki jamhuriyar musulunci ta Iran.
Na'am.
Allah ta'ala ya taimaki jagora Sayyid Ali Khamenei.
Na'am.
Allah ta'ala ya taimaki sauran maraji'ai na duniya gaba ɗaya. Kuma Allah ya cika wa mai alfarma Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaki burin shi na tabbatuwan daular musulunci a duniya shi.
Amin. Na'am, amin.
Kuma Allah ta'ala ya haɗa kan 'yan uwa musulmi, Allah ya tashi ma ƙarƙashin tutar manzon Allah.
Amin, amin.
Ku tashi lafiya, muna muku fata alheri.
Sallallahu ta'ala alaihi wa
To muna godiya
godiya muke
Mun gode.
ƙwarai malam, gode ƙwarai, saka da alkhairi, gode ƙwarai, gode ƙwarai, gode.
Malam Al'amin, Allah ta'ala ya saka da mafifici alkhairi, muna godiya sosai.
Alfarman manzon.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. To akramakalla, Lalle shi sunan ya kamata dama tun da ya faɗe shi kada a bari.
Sosai sosai, laƙuba musamman kaga sosai sosai, musamman shi kanshi ma Hujjatul Islami wal Musulmi nan da abin da yasa ban yi magana ba, ni na kalle shi ne a baben unwani ne na karatu, kamar a ce mutum ya yi PhD, mutum yana da masters ta wannan ne, wa illa abin da ya fi burge ni kawai mutum ya kira ni da Judi na malam.
Na'am. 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 So wallahi ya fi sauƙin mu'amala ma.
Yawa, so amma ina godiya ƙwarai da soyayya shi da atifa ɗin shi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma in ya turo a Alwilaya ya ce yana buƙatar namba ta, insha Allahu za su bashi.
Sai Allah ya ba da ladan sai insha Allah. To muna da wani tare da mu bisa layi.
Ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya tare da mu. To insha Allah malam mai wannan sako abin nan daga Najeriya kenan, namba 4212 a ƙarshe yake cewa yana neman jawabi na malama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barka da shigowa.
To malam, barka da shigowa malam.
Yawa, kai tsaye kuna tare da Buba da tsaron kwama Balajar Adama.
To malam Buba, na'am.
Kuma ina jinjina ta musamman ga shi Hujjatul Islam wal Muslim Sheikh Yusuf Judi
Na'am. Malam
Na godiya ƙwarai
a bisa
yana
malam.
ƙoƙarinsa da kuma ba'asi da ya gabatar. Mun sha karatuttuka sosai, mun kuma ilmantu sosai.
Allah ya amfanar da mu.
Saboda haka muna jinjina a gare shi a bisa yadda yake ƙoƙari ya yi bincike ya fitar mana da iri waɗannan karatuttuka waɗanda inda zai ce zai fitar da wannan karatuttuka ne sai shekara 40 na 50 a kamin nan ya kai ga gano a in Allah ya nufa. To amma mu muna zaune zai je binciko ya zo ya karantar kuma mu amfana.
Na'am.
Muna godiya sosai. Baya ga haka kuma muna fatan alheri ga TV Alwilaya a bisa yadda ta ba da dama ake gabatar da wannan shirye-shirye, wanda mu gaskiya masu kallo wannan gidan talabijin ya zanto jami'a gare mu kullum.
Na'am. Na'am.
Ba mu da abun kallo, ba mu da kuma inda muke kakkatar da hankalin mu gare ta, saboda muna ilmantuwa da mu da ƴaƴanmu da kuma iyalanmu gabaki ɗaya.
To Allah ya amfanar da mu.
Saboda haka muna fatan alkhairi ga wannan talabijin ɗin da kuma mai gabatarwa da kuma malami mai jawabi. Muna kuma fatan alkhairi ga ɗaukacin jamhuriyar musulunci ta Iran, musamman ma Sayyid Ali Khamenei. Allah kuma ya daidaita mana tattalin arzikinsu ya ba su ci gaba mai ɗorewa. Daga Abuwa Man Jama'a Bala, na gode.
To malam, muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
Muna godiya sosai Malam Buba, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Yau insha Allah malam mai wannan sako yake cewa ya dai ta turo sako yana son bayanin babban jihadi na Malama Asiya Adam, har yanzu dai ba a tura mishi ba.
Haƙuri zai yi, in mun tashi ya sake turuwa, masu turawa ɗin suna ji, in ma ba su ji ba za mu gaya musu ya yi ta turuwa ya aka yi ba a tura ba, kuma insha Allahu za su yi iya ƙoƙarin su ya zama cewa sun tura mishi.
To insha Allah sai ya sake turo, sun ka ga saƙon sosan gaske. Insha Allah muna godiya sosai. Alaikum salam wa rahmatullah.
Na
Assalamu alaikum a haɗa ni da Malam Mustapha.
To barka da shigowa, barka da shigowa. Na'am, muna
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna jin ka malam. Yawa malam ka rage sautin ti.
Malam Mustapha, ina wuni mu?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya haƙuri.
Alhamdulillah malam.
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
Ina godiya a gaida man Malam Yusuf Judi.
Ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da
Malam yana tare da kai insha
A gaida man Malam Yusuf Judi.
alkhairi.
insha Allah malam za ya ji.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Na'am, sunan malamin.
A gaida man Malam Yusuf Judi.
Malam yana jin mu ta waya Allah ta TV.
Eh sosai.
Na'am.
Muna tare da kai malam.
Saba murna wani lokaci idan muka kira da sai mu kasa me za mu faɗa ma.
To Allah ya ba da
Sosai, wani lokaci yana
Mun
lada haka.
aukuwa saka.
gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah babu abin da ba ku yi tsammanin samun sa ba ma.
To Allah
To muna godiya ƙwarai malam, muna ba da
Duniya da lahira.
alfarman sai da za.
haƙuri da ya zama kun yi ta kira ba ku samu ba.
Sannan Allah ya saka da alheri Malam Mustapha.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai malam, Allah ya karfafi zumunci.
Sani.
Allah ya taimaka, Allah ya
To
To muna godiya
rufa asiri.
alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wassalam, alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wassalam.
sosai, muna godiya malam. Insha Allah. To insha Allah akramakallah, sai sako na'am.
Malam Mustapha, eh, ko aka ci gaba malam.
Akwai sako daga wannan namba 0980 a ƙarshe. To muna da wa alaikum
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
salam wa rahmatullah.
Da farko dai ina gaida Malam Mustapha.
To alkhairi ya gaishe da kai malam, muna godiya sosai.
Masha Allah, ina gaisuwa ga babban bako.
Na malam kuma yana tare da ku.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
To na ba wanda dai zan ce dai sai dai in ce wa babban bako Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Ya,
To alfarma annabi da ahlul
alfarman Sayyida Zahara.
Da irin
Sunan malam,
baiti alaihi wassalam.
ɗawainiyar da yake ɗaukawa ga al'umma.
sunan malamin.
Lawan Abubakar Usman daga Maiduguri.
To masha Allah malam, alkhairi ya kai ga mutanen Maiduguri ga baki ɗaya.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Masha Allah, mun gode, Allah saka malam da alkhairi, Allah fidda gajiya.
To alfarma annabi da ahlul baiti.
Bijahi Zahra al-Batul.
Allah karɓa mana gabaki ɗaya.
Mun gode, mun gode, Allah saka da
Muna,
Muna godiya
alkhairi.
muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
ƙwarai, muna godiya, muna godiya.
Masha Allah. Sai da safe.
Insha Allah malam.
Insha Allah malam, mun gode ƙwarai, gode.
To akar makalla suna ce mana kamar lokacin yana hararen mu, ban san bai wuce kamar minti ɗaya ne rakiyan mana saura ba insha Allah.
To Malam Mustapha, kiran da zan yi ga 'yan uwa ga baki ɗaya cewa shi abin da yake da alaƙa da addini ɗin nan wani abu ne da mutum yana da buƙatar insafi ya bincika, kuma mu ɗauke shi da mahimmanci, saboda in mun yi addini a daidai yadda Allah yake so, wannan ne zai sa gobe kiyama ya zama cewa mun samu rabo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Amma in ya zama cewa mutum ya kuskure bai yi daidai ba, in lokacin da ya je lahira kuma ba wata hanya ta dawowa.
Na'am.
So akwai buƙatar da duk abin da ya mallaka na ƙarfi ya tabbatar da cewa abin da ya aƙidantu da shi daidai ne, abin da yake aikatawa daidai ne, abin da ya ɗabi'antu da shi ya zama daidai ne, kuma sun tabbata cewa daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suke.
Na'am. Yau to malam, akwai wanda za mu rufe da saƙon shi, ya yi mulahaza mai kyau, yake cewa dan Allah, dan Allah masu yi ma malam Judi laƙubban nan, da Allah sai haƙuri su daina. Lalle hakikan wannan laƙubban suna da mushkila. Wala Allah malam ya rayu cikin irin waɗannan halayen ya sani. To muna godiya sosai masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar.
Muna.
A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.